Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin. Ina yi wa 'yan uwa masu jinmu da sauraronmu sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. Kamar yadda muke ta shan bayanai da faɗakarwa, tunatarwa, nusantarwa na abin da ya shafi kimiyyar musulunci, kai da ma kimiyyar zamani. Aka ce kimiyyar musulunci, wato aba ce da ta tattare al'amura gaba ɗaya. Kamar yadda muka yi ta bayani akan abin da ya shafi jihazul mukhtasu bi tanaffus, wato matsaloli da cututtukan da suke tsaye da hanyoyin numfashi, wanda bature ikira shi da chronic respiratory diseases. To wannan shine abin haufi ga al'umma. Kamar yadda muka faɗa, yau wanda ike ciwon mura ya shiga cikin ɗimuwa, yau wanda ike tari ya shiga ɗimuwa, yau wanda ike asma ya shiga ɗimuwa. Dukkanin waɗannan a firgici suke, a tashin hankali suke, saboda yanayin wannan ƙwayar cuta wacce take ba da razani ga al'ummar duniya, ina nufin coronavirus, wadda babu inda ba a samu ɗuriyar wannan musiba ba. To, mu sani cewa shi kansa huhun nan da muke kira lungs shi ne ainihin matattarar iska. Kuma shi ɗinnan huhu guda biyu ne, akwai na dama akwai na hagu. Sannan kowanne kuma an tsaga shi, akwai na sama akwai na ƙasa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara masa shi ma'ajiyar kututun majina ce, wadda ita majinar take ɗauke da ɗabi'ar sanyi. Ta haka shi wannan huhun ya zama hanya ta iza buga iska wacce take kewayawa a dukkan jiki. Ta haka ma bincike ya tabbatar da cewa da za a samar da jini a cikin hanta, hantar ta samar da jini zuwa cikin zuciya, zuciya ba za ta iya amfani da shi ba sai ta ɗebe shi ta watsa shi cikin huhu. To idan ya shiga cikin huhu ɗin nan, jinin da zai zama cikin jikin ɗan adam ba wani abu ike ɗiba ba, wannan iska oxygen ɗin. Ta haka za ka ga idan tari ya sarƙaƙe wa mutum, sai ka ga yana kaki, kakin kuma akwai jini a ciki. To ana iya samun attack na tuberculosis, shine tarin TB. Tarin TB yana iya farawa da wani irin yanayi na zazzaɓi, ƙarfin zafin jiki, ta haka ake iya samun wani irin tari. Wani lokacin kuma irin ƙware wannan da ake yi, to ruwa na iya taruwa, ko kuma a'a a samu halittun da suke samar da ingantaccen ruwa ga huhu da kuma halittun da suke ɗauke wannan ruwa ga huhu su tura shi wasu guri, sai su gaza aikinsu. Shine masu samar da sinadaran ruwayen su suna aikinsu, amma masu ɗebe sinadaran ruwayen ba sa iya ƙone shi. To idan ruwa ya taru a huhu, shi ma za a dinga irin wannan tarin. Kamar yadda na faɗa a wancan lokaci, don Allah likitoci mu zama mai hattara wajen gano haƙiƙanin ƙwayar cutar. Kada mai mura ya zo a ce shi ma ya kamu, kada mai tari ya zo a ce shi ma ya kamu, kada mai tarin TB ya zo a ce shi ma ya kamu, kada mai asma ya zo a ce shi ma ya kamu da coronavirus. Kada wanda ya samu wato a lung cancer, wato kansar cikin huhu ko ƙurajen huhu, shi ma a ce ya kamu. Da haka nake buƙata a ci gaba da nazari da bincike da duba yanayin yadda za a iya warakar da al'umma. To, wato akwai wani abu da zan faɗa a nan gurin. Idan muka ɗauko ɗabi'ar musulunci, za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ba mu wani aiki wanda ya fara yi a kan kansa. Wannan aikin a kan kansa shine wato yin ƙunshi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙunshi, in ce a hannu ko in ce a ƙafa ko kuma in ce a gemanya ko kuma in ce a'a, ya yi ƙunshi a kansa. To me yasa ya yi ƙunshin nan? Zurfin bincike ya tabbatar da cewa banda na gemanya da ke rina wato gemu, to akwai kuma wani abu da shi kansa wannan lallan yake kunshe da shi. Lallan yake kunshe da shi. Lalle yana ɗaya daga cikin sinadarai da suke targeting na ɗibar carbon dioxide, wato ruɓaɓɓiyar iskar da mutum da dabbobi suka gama amfani da su, wanda daga cikinsu akwai ƙwayoyin cututtuka. Idan lallen ya shaƙi wannan numfashin namu ko ya shaƙi numfashin dabbobi na sani oxidil carbonin, ina nufin carbon dioxide, to shikenan sai ya kama research a cikin wannan numfashin na iskar da me mu da dabbobi muke fitarwa, sai ya dinga bincike a ciki akwai ƙwayoyin cututtuka. Ta haka ma za ka ga mai atishawa ko mai tari ko mai hamma zai iya haifar da ƙwayoyin cututtuka su fito daga jikinsa. To amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙaddara wa duk wani tsiro, idan ya zuƙi numfashi sai ya dinga samar da oxygen, wato lafiyayyen iska. To duk da haka bai bari ba, sai ya dama yana da root, shine saiwoyi. Wannan root ɗin ya nutsa su a ƙarƙashin ƙasa. Mu koma kan lallan, sai ya dinga zuƙo ainihin sinadaran da Allah ya ajiye na magunguna a ƙarƙashin ƙasa, wanda Larabawa sai kiran su al'unsur au madatul kimawi, ina nufin natural chemicals and element. To in ya zuƙo su sai ya zuba su a jikinsa, tun daga saiwarsa, tun daga ainihin wato bag ɗinsa, tun daga leaves ɗinsa, tun daga seed ɗinsa, dukkaninsu ike zuba sun zama amfani. Shi isa nake so ka cokan maza da mata mu koma yin ƙunshi. Ƙunshin nan idan aka yi shi, ka gan shi ja a hannunka, ka gan shi ja a ƙafarka, ko kin gan shi ja a hannunki, kin gan shi ja a ƙafarki, to abin da yake zama yake a ƙafar, zama yake a hannun, in aka ne in wanka kai da shi zai samu aƙalla wata guda yana baka kariya na dukkan ƙwayar cutar da za ta shigo cikin jikinka. Ba zai bari ma ta ratsa jikinka ba, zai farfasa ta. Kenan ashe shi lalle ina ɗauke da wato sinadaran da suke ragargaza ƙwayoyin cututtuka. Kenan zan koma lalle, matana za su koma lalle, ‘ya'yana za su koma lalle. Amma yaya za a yi? In za a kwaɓa lallen, sai a kwaɓa shi da ruwa, amma a cikin ruwan sai a samu mai ɗan kaɗan daga ainihin camel urine, fitsarin raƙumi, sai a kwaɓa. To ina tabbatar maka idan aka yi wannan ƙunshin, ko a iya tafin ƙafa kai, ko ruwan kake shafawa kai, in ka ga dama ma jiƙa lallen, in ka jiƙa lallen shikenan sai ka zuba ɗan fitsarin raƙumin ko kaka yake. In ka ga dama sai ka kaɗa sabulu a ciki. In kana wanke hannunka ya zama natural hand sanitizer, ko in ce hand and body sanitizer. Wannan sinadarin shiga ike ya haɗu da white blood cell a tsakanin fata ta ciki da ta waje. To duk ƙwayar cutar da za ta yi harin shiga cikin jikinka zai iya farfasa ta. Kenan ga wani ko da shafa wannan kawai, kama jikar ruwan lallan ka zuba masa fitsarin raƙumi kawai, in za ka fito ka wanke hannunka kawai ka fito, za ka iya gaisawa da mutane. Saboda me? Wannan fitsarin raƙumin da wannan ruwan lallan da ka jiƙa ya ishe ka ya tare ma dukkan wata guba wacce za ta iya ratsa cikin jikinka ta iya cutar da kai, ciki har da ƙwayar cutar ciwon kansa. To kun ji 'yan uwa, a wannan gaba nake cewa banda ƙwayoyin cututtukan da suke kewayawa a duniya, viruses ne, bacteria ne, fungal ne, protozoals ne and others, suna da yawa.
To ga wani har ma ƙwayoyin cutar ciwon daji yake. A wannan guri nake cewa 'yan uwa, mu hattara, mu koma asali don mu samu kariya daga abin da zai iya cutar da gangar jikinmu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake lakabi da Salihan Nur. Number waya 08033765825 o 08033765825. Akwai 08023110225, wato 08023110225. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.